Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sunna sak. Salamu alaikum. Sunna sak.
Malam, kana ganin wani abu ai ka san aikin ƙwaya ne, sai an sha ƙwaya ake yin sa. Haka kawai mutum ya zo ya dinga rafka muku sallama, kuna waiwayowa, wai ya nuna muku kwabrinsa ya ce sunna sat. Kai, Allah ya sauwaƙe, wannan rashin hankali da yawa yake. Wai kuma wannan fa duk cikin addini ake. An zo an yi wa annabi, an shirga wa annabi ƙarya. Ko ina annabi ya sa irin wannan wandon uku? Kai, gaba gaba mutanen nan fa ina ga babu wando za su fara yawo. Kai, ka duba wani kwabri malam, yadda ka san sayan rogo. Wai amma sunna ake, an yi wa annabi ƙarya. To yanzu ku gaya mana takamaiman abin da kuka kawo wanda da ba a yin sa a addinin musulunci, da babu sunnar, ku ne kuka kawo ta a yanzu. Kuke wani damun mutane da sunna sat. Ina aka yi wannan? Eh, wanne ci gaba kuka kawo mu addinin musulunci wanda wannan sunnar da kuke yin ta a yanzu da babu ita? A sai dai ƙare-ƙaren ƙarya ma da kuka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanci da addini, maula, raba kawunan bayan Allah, haifar da fitintunu, yaƙe-yaƙe tsakanin al'umma, shine kawai abin da kuka kawo, amma babu wani ci gaba. Kuma kana kallon sa wallahi daidai irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta su. Gashi da askakken kai, da kaurin gemu, da zarmamman idanuwa, da ɗagaggiyar sutura, duk yadda Annabi ya siffanta su. Kuma uwa uba ma gashi kamar yadda annabin ya faɗa, masu wato raunin tunani ne. Kana kallon sa ka san yayi fasalin wawa. To yanzu ka duba shugabannin jagororin nasu da suka ɗora su akan wannan mummunar hanyar, su ma da haka wandunan nasu suke. Sun ɗauki abin da zafi sosai kamar yadda ake wannan rashin hankalin. Amma yanzu da kuɗi ya zauna fa, ba gani ba an saki wandon ma gaba ɗaya ya rufe idon sawun. To da wannan misalin kaɗai ya kamata ku ɗauka ku yi hankali. Ku gane cewa gara ku ake, ana amfani da ku a samu duniya. Allah ya sauwaƙe.